Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Bilkisu ta ce, "Ammi, don girman Allah ki daina kuka. Ni kunya ma nake ji, ni ya kamata in roƙe ki a matsayin 'ya a gare ki, ba ke ki roƙe ni ba, bai dace ba. Ammi, please ki daina, kin ji?" Sai ta ji tana ƙara son yarinyar don kindness da gaskiyarta. "Na gode Bilkisu, insha Allahu ba za ki yi kukan da kin sani na auren Zaid ba, dan zai so ki fiye da yadda kike tunani. Alƙawari ne wannan." A zuciyarta ta yi maganar ta ce, Ammi, har yanzu ba ku gama sanin wane ne Zaid ba. Dan a ce kun san yarinyar da yake mutuwar so da ƙauna, da ba kuma fara mafarkin haɗa mu ba, bare har a kai ga yin alƙawarin tabbatuwar zaman mu a tare. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A fili kuma ta ce, "Na gode Ami, ki gaida min Baha, na kira ta ɗazu ba ta ɗaga ba." Sai Amin ta ɗan yi shiru, don su tun da suka bar Germany suka nufi Paris. A can su Dr. Mara da Professor suka same su, don haka ba ta da masaniya akan whereabout na yaran. Shirunta ya tabbatar wa Bilkisu da cewa ba su gida kenan. Gaba ɗaya ma sai ta tuna da ai ɗazu ta yi waya da abbanta, kuma bisa ga dukkan alamu sam ba a Najeriya suke ba. Kenan tare suke a wata ƙasar? Oh, su dai Allah ya ba su iyaye. Sai ta ce, "Fine Ammi, na gane, a huta lafiya. In na koma ciki zan ba Zaid wayar." Tana gamawa ta kashe tana mai girgiza kai. Da maganganun Ami ta shigo ɗakin, inda ta same shi kwance nan inda ta bar shi. Ba bacci yake ba, but ya lumshe idanuwansa. Sai ta mai sallama, ya buɗe idanuwansa yana kallon ta. Miƙo mai wayar ta yi ta ce, "Gashi mun gama, amma na kashe, sai ka kira." Karɓar wayar yayi yana jujjuyawa yana jiran ganin reaction nata akan maganar da suka yi da Amin. Sai dai bai hango komai ba, dan bata bari ya ga alamun zargi tattare da ita ba. Bai yi kiran ba sai ya ajiye wayar a gefensa, ya juyo gare ta ya ce, "I'm sorry, I was harsh on you ɗazu. I'm sorry." Abin ya bata mamaki da ta ga ya sauko da wuri. Ta ɗauka zai ci gaba da ciccin maganin ne har sai ita ta roƙe shi akan ya yi haƙuri. Sai ta ga ya yi saurin saukowa, don haka sai ta ce, "It's okay." Daga haka ba su kuma cewa komai ba har tsawon lokaci. Da a da ne da suke ƙauyen koma, da hira za su yi, don sun saba a lokacin. But yanzu they are more of stranger to each other. Sai suka zauna shiru kamar kurame. Sai da ta gaji da zaman shirin ne ta tashi ta ce, "Zan je in dawo." Sai ya saurin tambayar ta, "Ina za ki je?" Da mamaki ƙarara kan fuskarta ta ce, "I'm going to my room." Sai ya yi tsammanin hala fushin ɗazu ne bai sake ta ba, sai ya ce, "I wanna apologize." Abin mamaki, sai ta juyo tana kallonsa ta ce, "Apologize? About what?" He is a straightforward man, don haka sai ya ce, "A kan ƙin yarda da na yi da ke when you told me that you were my wife. I'm sorry, amma ta min bayanin komai." Sai ta ji kamar an tsunduma ta a ruwan sanyi, don haka ta ce, Ya wuce, zan tafi in dawo." Daga haka ta fita, bata tsaya jin komai ba, kuma sai ta bar shi da tunanin kila wakala. A nata fannin kuwa, da ta shiga ɗakinta sai ta kasa nutsuwa, ta yi nan ta yi can. Tana tariyo maganar da ya faɗa mata da yanayin yadda ya bata haƙuri, abin sai ya rinƙa burge ta. Komai bata yi ba sai tunane-tunane, ta kwanta ta shiga nazari, maybe as time pass by zai amince ya bata lokacin da ya kamata ya bata a matsayinsa na mijinta. Bacci ne ya ɗauke ta bata sani ba, bata farka ba sai da la'asar ta yi, sannan ta tashi tana mamakin abin da ya saka ta yin doguwar barci har haka. Gabatar da sallah ta yi, sannan ta ɗau wayarta, ta yi dialing number sa don ba ta jin za ta koma ɗakinsa nan kusa. Bai ɗauka ba sai da ya katse sannan ya yi calling nata back, sai da ya kusa tsinkewa sannan ta ɗaga suka gaisa. Ta tambaye shi ko ya yi sallar la'asar, ya ce eh ya yi. Sai ta ce abinci fa, nan ma ya bata amsa da eh an kawo mai. Daga haka Ta mai sai an jima, ta kashe wayar ta ajiye. 6 hours later, bata koma ɗakin ba sai 10 p.m., lokacin har ya fara bacci, sai ta ƙyale shi ta koma ɗakin masu kula da marasa lafiya nan kusa da ɗakinsa. A nan ta kwanciyar ta har bacci ya ɗauke ta. Washe gari da ta tashi yin sallah asuba, ta je ta tashe shi, ya yi nasa a ɗakinsa, ita kuma ta koma nata ɗakin ta yi. For the whole day of that day, cikin calmness da respecting juna suka yi shi, babu hayaniya, tunda kowa Ammi ta yi clarifying nasa a wurin ɗan uwansa. As a wife, ta yi discharging duties ɗinta a ranar, wato kula da wankansa, cin abincinsa, shan maganinsa, da dai abubuwan da suka kamata. Cikin ruwan sanyi suka yi spending ranar, su kansu abin ya yi musu daɗi. Bata manta ba tana kula da lafiyarta haɗi da shan magungunan da Ami ta umarce ta da ta sha, sai dai su ba ta shan su a ƙa'ida, don kaɗan take sha ba kamar yadda aka ce ta rinƙa sha ba. Ko da dare ya yi, a nan ɗakin kusa da nashi ta kwana bayan ta mai abin da ya kamata ta yi mai sai da safe, ta yi masa sai da safe ta yi wucewarta. 2 weeks later, a yau ne za a sallame su, sai dai za a rinƙa kawo sa check up every after 2 days. Kenan zaman ƙasar ya kama su dole, saboda likitan ya sanar da su cewa bayan tsayin sati 2 da za su ɗauka suna zuwa check up, ba za su kuma zuwa ba sai after 3 months don duba lafiyar hearing aid ɗinsa, saboda a cire mai ear device da aka saka. For these 2 weeks da suka yi a tare a asibitin, sun fahimci juna sosai don sun fara sakewa suna ɗan hira tare, amma ba ta yarda ta kwana a ɗakinsa. Iyakanta da shi shine ƙarfe 10 na dare, daga haka kuma sai washe gari. Kafa kafa suke da junansu, komai cikin ilimi ake yin sa. A zaman nan nasu, daidai da rana ɗaya bai taɓa taso mata da maganar Asma'u ba, ko ma wani abin da ya shafi garin. Lafiya ƙalau suke zaune. Kuma tun bayan fitar da shi da ta yi zuwa park nan bayan asibitin, bata ƙara fita da shi ba. Iyakansu ta zagaya da shi cikin hospital environment, su dawo ciki, shi kuma baya takura mata akan dole sai ya fita. A lokacin ta sami ragin ayyukansa don yana iya yi wa kansa most of the things da a da ita ke mai. Improvement ɗin ya mata daɗi don har ƙaramar celebration ta mai wai ya gama warkewa. But anytime she remember that akwai babban abin tausayin da ke nan zuwar musu, sai ta ƙara jin mixed feelings ɗin nan na taso mata. Sometimes ba ta iya controlling kanta, sai ta shiga kuka ita kaɗai, wasu lokutan kuma sai ta mai addu'a iya tsallake ƙaddarar da zai riske shi bayan ya gama mantawa da wahalar da ya shiga. Wani hotel apartment ne suka tafi wanda yake medium, ba luxurious ba, dan ba zama ya kai su dan ba zama ya kai su check up ɗin dan ba zama ya kai su ba, check up ɗinsa ne ya sa za su ƙara sati 2. Shi zai yi processing zaman nasu, but sai ta hana shi, ta ce ita za ta yi, kar ya damu ya jira ta. Tambayar unoccupied room ta yi mai complete abubuwan buƙata, ta yadda ba sai an fito waje neman wani abin ba. Room 208 aka ba su, ta amshi keys na ɗakin ta jiyo ta mai bayani. Sai dai ya shiru don ya ga kamar key ɗaya ne, wato dai ɗaki ɗaya take son su zauna. Wucewa ɗakin suka yi, sai ya ga two rooms ne, sai ya ji relief don yana tunanin yadda zai rinka gudanar da activities nasa gabanta. But seeing two rooms, sai ya ji sauƙin abin. Zaɓar mai ɗaki ta yi, ita ma ta zaɓi nata, suka shige tare da kayayyakinsu. Ba su fito ba sai da aka shigo kawo masa abincin, nan ma karɓa ta yi ta miƙa mai, ita kuma ta shige da nata. Sai da suka gama cin abincin sannan ta fito ta mai sallama, ya amsa, sai ta turo ƙofar ta shiga. He is already dressing in blue pajamas na bacci don har ya kwanta a kan gadonsa, bacci ne dai bai kai ga yi ba. Dukar da kanta ƙasa ta yaɗi da ce mai, "Maganinka na zo baka." Sai ce, "Okay." Daga haka ta ƙarasa ciki ta ɗauko kit ɗin da ta saka magungunansa, ta buɗe ta ciro mai, sannan ta mayar. Da maganin a hannunta ta juyo ta ɗau bottle water ta iso kusa da gadon ta miƙo mai. Karɓa yana kallon ta, sai ta yi murmushi ta ce, "Sha mana, I want to go and sleep." Sai ya kai maganin bakinsa ya haɗa da ruwan ya sha, sai ta amshi bottle water ɗin ta mayar, sannan ta ce da shi, "Good night." Da kai ya amsa mata yana kallon ta har ta kai bakin ƙofar tana waiwayo shi, suna haɗa ido. Da ta kai inda za ta tura ƙofar, sai da ta dakata ta kashe mai light haɗi da jan ƙofar gently Ta wuce zuwa nata ɗakin ta kwanta. Next morning, 8:45 a.m. Shigar white Burberry slim fit shirt ne da wandon Calvin Klein baƙi, sai takalmin Jason of Beverly mai silver white color. Hannunsa saƙale da agogon Daytona Rolex baƙi, wuyansa kuwa saƙale yake da muffler baƙa, sai hular sanyi da ya saka na kamfanin Balmain, kalar ta ɗaya da takalmin ƙafarsa. Idanuwansa sanye cikin black goggle, ga doguwar jacket mai kalar ƙasa da ya riƙe a hannunsa. Daga dukkan alamu dai sakawa zai yi in ya fito. Tsaf ya fito cikin shiri fita yawon zaga gari, wanda shi don kansa ya haɗa fitar ba tare da saninta ba. Don kamar abin shammaci zai mata sakamakon alkhairin da take masa tsakaninta da Allah, wanda ya san ko da wata nashi ce ta jini, iya abin da za ta yi mai kenan. Don haka da wannan ƙudurin ya kwana a ransa, sai dai bai nuna ba bare ya sanar da ita. Kwance take ɗaure da tawul orange color mai ɗan girma, kanta lulluɓe da hular wanka. Komai bata saka a jikinta ba, don tunda ta fito ta kwanta a nan, aƙalla ta kai awa guda tana kwance kamar bata ɗakin. Ta yi shiru, sai ajiyar zuciya take saukewa lokaci zuwa lokaci. Bata ankara ba ta ji an turo mata ƙofar ɗakin. A 360 ta yi wani juyin masa, ta jawo bedsheet ta naɗe kanta a ciki, tana ta faman zazzaro idanuwa waje. Don ta san babu wani mai shigo mata kai tsaye daga ita sai shi ne a apartment ɗin. In ba shi zai shigo mata ba, babu wanda zai iya barging mata kai tsaye haka. Tana kai dubanta ga ƙofar ɗakin ta yi arba da shi cikin shigar da ba kasafai yake yin su ba sai lokaci-lokaci. Wani ihu ta tsala don ganin yadda ya kafe ta da ido, alamu dai ya nuna ya gama kalle ta tun ɗazu. Bata sani ba, don ya sakankance ne a yayin da ya zuba mata idanuwansa, abin da ya tada mata hankali kenan, har ya sa ta sakin ihu, don a wurinta kamar ta cutu ne. Kallonta da ya yi kusan half naked babban abin cutarwa ne a gare ta. A rikice cikin rasa abin yi ya ja baya haɗi da turo mata ƙofar yana panting kamar wanda ya tsere, yana mamakin dalilinta na yin ihu. Ana zaune lafiya lau, anya lafiyarta kuwa? Kuka za ta yi ko hauka? Ta rasa. To shi ma me ya kawo shi ɗakinta kai tsaye babu alama ko sallama? Ita bata taɓa yi mai shigar kai tsaye ba, gudun kar ta yi tozali da abin da bai kamata ba. Amma shi ya shigo kai tsaye, kuma ita ta saba zuwa duba shi ba shi ba, don me zai mata shigowar bazata? Ya gama da ita. Wani zuciyar ke sanar da ita ai ba laifi ba ne don ya ganki a haka. Kin manta shi ɗin mijinki ne, kuma ya halasta ya ganki a halin da ya fi wannan? Sai kuma ta ji kunya da haushin kanta. Why did she react in this way? Haushin kanta ta ji sosai don ba girmanta ba ne. At least she is 25. Ai ta san do and don't na ma'aurata don ta sha gani haka. Don ta sha gani, haka zalika tana da ilimi da hankalin tantance fari da baƙi. Daga wajen ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Good morning." Bata amsa mai ba ta ce, "What?" Good morning." Bata amsa mai ba ta ce, "What?" Ya tambayi kansa, don mamaki ta bashi, sai ya kuma cewa, In kin gama ki fito za mu tafi wani wuri ina jiran ki." Sai ta yi sake tana tantama, anya daidai kunnuwanta suka jiyo mata, Zaid na faɗin in ta gama ta fito wani wurin za su, da wa, da shi? Sai ta yi shiru bata sauko daga kan gadon ba, tana nan nannaɗe da zanin gadon, kamar dai tana ganin sa a ɗakin har lokacin. Shiru shiru bata fito ba, ya kai dubansa ga agogon hannunsa, ya duba ya ga mintuna 26 sun wuce, kuma bai ji alamun ta ma sauko ba, bare ta shirya. Sai ya tashi daga inda ya zauna zaman jiranta, ya nufi ƙofar ɗakinta, ya shiga danna mata alarm button. Cikin firgici ta ɗago ta mai da idanuwanta kan ƙofar tana jin faɗuwar gaba. Take huɗubar Ami ya dawo kanta, inda take sanar da ita wai kar ta yarda Zaid ya santa a ƴa mace sai har ta kammala shan magungunanta, don Zaid ya iya tsara zance muddin akan abin da ya gani yana so ne. Wannan huɗubar ne kuma ruɗa ta da tunaninta har dai ta yi making mind ɗinta akan in ta kuskura ta biye mai, to ba shakka zai kai ta ya baro. Don haka ta mai banza, sai da ta ji ya kuma pressing button ɗin, sannan ta ɗaga murya ta ce, "Zaid, I can't come with you, just go alone, I'm sick." Jin ta kira sunan sick a kalamanta, sai ya tura ƙofar gaba ɗaya ya shigo yana nuna alamun mamakin rashin lafiyarta, don lafiya ƙalau suka rabu jiya.
To me kuma ya same ta? Hala shi yasa ma bata zo ta tashe shi da asuba ba? Ko da ta ga ya banko ƙofar, sai ta tsala ihu ta shiga masifa tana cewa, "Zaid, get out, out! How can you be barging into my room without my permission? Get lost! You wanna see me naked or what? Ah, ka fitar min a ɗaki, na ce ba na zuwa, ba zan je fa, just go out." Da matuƙar fushi ta ƙarasa maganar, wanda ya ɗan yi shaking nasa kaɗan, sai dai bai yi mata ba. Instead, ya tsaya clearing kansa a wurinta ta hanyar faɗa mata shi bai ganta ba ko ɗazu da ya shigo, amma ina, ta tubure ta ƙi yarda. Ta kafe akan lallai lallai ya ganta, shi kuma na ta rantse mata akan bai ganta ba. "I swear I didn't see you," ya faɗa with sincerity a idanuwansa. Sai ta nutsu, bata ce komai ba har sai da ya kuma nanata mata, sannan ta ce, "And now, ka gani?" Sai ya kuma zama serious kafin ya ce, idonsa cikin nata alamun assurance, "Not at all, baby doctor, ban ganki ba." Sai ta ci gaba da kallon ƙwayar idanuwansa kafin ta ce, "Ka tabbata baka gani ba?" Cikin gaskiya da gaskiya ce, "I swear." Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyin gaske wanda ya bashi mamaki. To me na ɗaga hankalinta don ya ganta? Sai ya bouncing maganar ma ya ce, "It is her perception and hallucination." A zuciyarsa ya maganar yana mai furzar da iska. Kusan mintuna 3 suna a haka, ya fita ya fita bai fita ba, ta tashi bata tashi ba. Sai daga bisani ta yi gyaran murya haɗi da ce mai, "Excuse me." Cikin sauri ya ce, "Sure, amma me?" Sai bai tashi ba, ya ci gaba da maintaining eye contact da ita, sai da ta kuma nanata, "I said excuse me, Zaid." Da ɗan ɗaga murya ta yi maganar, wanda ya saka shi dawowa hayyacinsa. Sai ya tuna ashe fa hide and seek puzzle ake yi, shi kuma ya zauna. Tashi ya cikin daburburcewa yana inda inda yana faɗin, "So sorry, ina jiran ki a waje, sai kin fito." Ya fita cikin sauri, ko kallonsa bata yi ba don a takure take. Da zarar yana kusa da ita, shi kenan nutsuwarta ya kau, haka ma tunaninta ya tsaya har sai ya bar wurin. Halan ba sai ta tafi wurin psychologist an duba lafiyar kwakwalwarta ba kuwa? Miƙewa ta ta nufi wardrobe ɗinta, ta buɗe ta fito da wata cloth top and trouser cream color. Ta ɗau ƙaramin gyale baƙi, amma haɗe yake da hijabi, ana iya yafa shi a naɗa kamar gyale mai hula. Ta ajiye a kan gado haɗi da ɗauko pins da za ta kama gyalen da shi. Takalmin boot na fata mai kalar ƙasa ta ɗauko mai tsayi wanda ya kai har kusa da gwiwarta. Mai siraran rough lace da ake ɗaure takalmin da shi don samun comfort a ƙasan takalmin kuwa tsini ne kamar dai heels haka yake. Ɗaukan babbar Alexandra McQueen jacket mai tsayi har gwiwarta, ta haɗa da muffler cream color. Bayan ta gama saka inner wears ɗinta, ta saka kayan, sai da ta yi rolling veils ɗin ta saka ta ciki, sannan ta ɗaura jacket ɗin. Sai gyalen ya kasance yana rufe cikin jacket ɗin. Naɗa muffler ta yi a wuyanta, ta ɗau ƙaramar side bag cream color ta saka wayarta da tablet a ciki, sai room keys da ke hannunta. Ba wani make-up sosai ta yi ba, kaɗan ne, amma ta fito don hiding angelic beauty ɗinta ya fito a sihirce, beauty ɗinta da ke haskawa yana glowing a fizge. Rasa yadda za ta fito daga ɗakin dai sai da ta gama juye-juyenta, sannan ta yi shahada ta turo ƙofar ya buɗu, sannan ta fito. Kanta a ƙasa kamar mara gaskiya a yayin da take ƙoƙarin rufe ɗakin, shi kuma yana zaune yana jiran fitowarta. Jin ƙarar buɗe ƙofar ne ya saka shi ya ɗago, sai ya ganta tana rufe ƙofar. Ƙura mata ido yayi yana kallon ta, don gani yayi kamar ta sami process of hypertrophy saboda transformation da ta samu, don ta ƙara weight compared to yadda take da. In a ba compared to yadda take da a baya tana weighing in a baya tana weighing 50 kg, a yanzu yana iya cewa ta kai 58 to 59 kg, don ba kaɗan ba canjin ya nuna a jikinta. Har ta gama rufe ƙofar, sannan ta juyo kanta a ƙasa ta ce da shi, "Na gama." Sai ya miƙe tsaye ya tako a hankali har ya iso dab da ita, sannan ya dakata, ya matso da fuskarsa kusa da nata a hankali, wanda hakan ya janyo mata faɗuwar gaba. Tana tunanin Zaid ai babba ne, ba zai yi shirmen samarin zamani ba. Sai gashi ne mata wani irin abu da bata san dalilinsa na yi mata hakan ba. Jin numfashinsa ta yana sauko mata daga gefen fuskarta.
Sai ta ji intense aversion ya shige ta, but bata iya furta komai ba. Cikin ruwan sanyi da kama aji ya ce da ita, "Kin yi kyau and
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.